Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A Sanadin Sanki, kashi na 11. Wani falo suka daɗa shiga, tsayawa Jidda ta yi tare jiyowa ta kalli Suhaima ta ce, "Don Allah Suhaima, ki yi haƙuri da abin da Zara ta yi miki, ba ta da kirki." Mayar da ƙwallon Suhaima ta yi tare da ƙwaƙulo murmushin yaƙe ta ce, "Kada ki damu Jidda, duk abin da aka yi min zan daure, zan ɗauke kai saboda ke." Rungume ta Jidda ta yi cikin farin ciki da jin abin da Suhaima ta yi ta ce, "Thank you so much, Jidda." Jidda, ke da waye ne? Da sauri Jidda ta saki Suhaima jin muryar Umma da wani kallon Umma take yi wa Suhaima kamar irin kallon da za ta yi mata. Da murmushi akan fuskar Jidda ta kama hannun Suhaima zuwa kusa da Umma ta ce, "Umma, ni da Suhaima ne, ita ce wadda nake baki labari. Suhaima, wannan ce Umma." Da sauri Suhaima ta durƙusa a ƙasa cikin girmamawa ta ce, "Umma, ina yini?" "Lafiya," cewar Umma cikin halin ko in kula. Daga ƙarshe ma cewa ta yi, "Jidda, ki sauri ki yi wanka, yanzu mai make-up za ta zo, kin san yau ne dinner wadda Hajiya Farida ta shirya na family ko?" Tana gama faɗin haka ta wuce, ko kallon inda Suhaima take bata yi ba ta wuce abinta. Cikin takaici Jidda ta bi bayan Umma da kallo kafin ta dawo hankalinta kan Suhaima da har yanzu take durƙushe ta kasa tashi saboda mugun sanyin da jikinta yi na abin da ta fara cin karo da shi tun shigowarta cikin gidan ƙawarta Jidda. A lokacin hankalin Suhaima ya tashi sosai, ta ɗauka Umman Jidda za ta karɓe ta da fara'a ba kamar Zara ba, shi yasa ta yi wa Jidda alƙawarin kau da kai daga abin da aka yi mata. Amma fa Jidda ta yi mata abubuwan da za ta iya jure duk wani cin kashinsu a kanta na tsayin kwana 2. Daga lokacin da za ta tafi gidansu babu wanda zai sake ganin ta balle har ya yi mata kallon banza. "Ki yi haƙuri," Jidda ta faɗi hakan tana ɗago Suhaima fuskarta da tarin damuwa sosai. Da sauri Suhaima ta toshe mata baki da tafin hannunta tare da ƙaƙaro murmushin dole ta ce, "Kada ki bani haƙuri Jidda, me aka yi min? Babu komai, kada ki damu please." Girgiza kai Jidda ta yi kawai tare da riƙo hannunta tana cewa, "Mu tafi bedroom ɗina ki huta, ki yi haƙuri da halin 'yan gidanmu, kusan haka suke." Gaban Suhaima ya sake faɗuwa da jin abin da Jidda ta faɗi, anya za ta iya zaman gidan nan kuwa? Hannunta ɗauke da kwaf ɗin kofi ne a ciki ta shigo cikin bedroom ɗin, turus ta tsaya ganin shi a zaune ya zabga tagumi. Ta rasa abin da yake damun ɗan nata, gaba ɗaya ya canza tun ranar da ya daki Fadila. Ajiye kwaf ɗin ta yi saman center table ɗin, ƙarasawa inda yake ta yi, har zuwa lokacin Sabir bai san da zuwan momin nashi kusa da shi ba. Girgiza kai kawai ta yi tana kallon shi kafin ta sanya hannunta ta ɗora shi ta yi saman kafaɗar shi ta ce, "Son, tunanin me kake yi? Me yake damun ka ne kwanan nan?" Girgiza kai ya tare da cewa, "Nothing, mommy." Zama ta yi kusa da shi tana mai kamo hannun shi cikin nata. Kallon shi take cikin kulawa ta ce, "Son, ba ka da wanda za ka faɗa wa damuwarka duk duniya nan sama da ni. Ka sanar da ni ko zan iya baka shawara please." Cikin gajiyawa da maganar Mommy ya ce, "Na ce miki babu komai, ki rabu da ni please." Ya ƙarasa maganar da ɗan tsawa kaɗan. "Shikenan son, ko ma menene Allah ya yaye maka." Cikin zuciyar shi ya amsa da amin. "Ga kofi ka sha, na lura tun breakfast baka ƙara cin wani abin ba. Idan ka gama ka shirya kayanka saman bed, ka san yau ne dinner ɗin sister ɗinka Jidda, kuma kowa na family zai je. Don haka ina buƙatar ganin ka please son." Shiru ya yi mata bai kula ba, ita ma bata sake bi ta kanshi ba ta wuce ta fita. Don idan da sabo ta saba da shariyar da Sabir yake yi mata lokaci zuwa lokaci, musamman idan yana cikin damuwa bai fiye son magana ba. Momi tana fita ya zame ya kwanta kan sofa, ya yi matashin kai da hannayen shi. Idanuwan shi lumshe suna tunanin Suhaima sosai, yake mamakin yadda yarinyar ta tsaya mishi cikin zuciyar shi. Shi bai san so ba amma da alama ya faɗa son wannan yarinyar. Dam! Gaban shi ya faɗi da ya tuna yadda 'yan uwan shi da iyayen shi suka tsani talaka, balle ita a ƙauye ma take.
Yanzu shi ya zai yi zuwan shi wajen 3 ƙauyen ko mai kama da ita bai gani ba. Ya rasa yadda zai yi, son da yake mata ba zai iya haƙura da ita, dole ne ya san yadda zai ɓullo wa al'amarin. Bayan bikin Jidda dole ya koma ƙauyen ya neme ta, zai nuna mata so, sannan zai ba wa iyayenta kuɗi sosai, ya ba su gida da mota da jari sosai, yanda ba zai samu matsala ba ta ɓangaren iyayen shi idan suka ga iyayenta masu kuɗi ne. Wani murmushi ya saki na kamar wanda ya samu nasara nasa, sai lokacin hankalin shi ya kwanta. Kiran sallar magariba ne ya katse mishi tunani. Toilet ya shiga ya alwala ya fito, kai tsaye masallaci ya wuce. Babban hall ne wanda ya ƙayata da decoration masu kyau da ƙayatattun waje ya tsaru ya yi kyau sosai. Ga haske tamkar ba dare ba, sanyin AC ta ko'ina, banda ƙamshin tsadaddun turaren jikin manyan masu kuɗi da suke zaune a wajen kamar an yi ɓarin turare a wajen. Manyan hamshaƙan mutane ne masu kuɗi sosai a wajen, an sha kwalliya ta kece raini a tsadaddun sutura da aka sanya, mutane suna zazzaune a wajen da aka tanadar musu. Slow music ne ke tashi kawai a wajen, duk mutane an hallara. Family ɗin Jidda ga su nan, ga friends na iyaye da na amarya, sai na yayyen amarya da na ƙannenta, abin dai ya tsaru gwanin sha'awa, kowanne da kalar ankon su. Haka ɓangaren dangin ango ga su nan da nasu ankon daban, su ma sun yi kyau sosai. Amarya da ango ake jiran shigowarsu, babu daɗewa MC ya fara sanarwa shigowar amarya da ango. Kowa ya natsu ya zuba wa ƙofar shigowa kallo don ganin shigowar amarya da ango. Cikin takun ƙasaita da natsuwa Jidda da angonta Khalil suka shigo hannunsu sarƙe da juna. Jidda tana sanye da wata farar gown har tana jan ƙasa, sai ash head da ta sanya tana da kwalliyar flowers silver a jiki, purse da heels nata duk ash ne masu ƙyalƙyalin silver a jiki. Ta yi kyau sosai abinta. Haka angon ma Khalil ya sha shadda ash colour, sun yi matuƙar kyau da dacewa da junansu. Sai watsa musu wasu furanni farare da red ake yi. Bayan su kuma Suhaima ce ta sha light pink na gown, sai head nata pink mai ɗan duhu, ta sha make-up ta yi matuƙar kyau tamkar ba Suhaima ba. Ba wanda zai ganta ya zaci daga ƙauye ta fito, ta ma fi 'yan birnin kyau a wajen don ba ƙaramin haskawa ta yi ba, kamar ita ce ma amaryar ba Jidda ba. Duk kallon dawowa ya yi kanta, abin ya sa duk ta dabarbarce ta rasa inda za ta yi saboda idanun mutane da suke kanta, sai murmushin yaƙe take yi. Da haka ta samu waje ta zauna bayan ango da amarya sun wuce wajen zamansu. Nan aka fara gabatar da dinner cikin nutsuwa da wayewa. Gaba ɗaya Suhaima ta takura. A takure take saboda ba ta saba zuwa irin waɗannan wurare ba. Har zuwa lokacin da amarya da ango suka fito domin taka rawa, nan 'yan uwa da abokan arziki suka fito domin yi mata liƙe. Dr. Farida ce ta fito filin wajen, nan mutanen suka bata hanya ta wuce zuwa inda su Jidda suke tsaye ita da angonta suna taka rawa a natse. Bag ɗin hannunta ta buɗe ta fito da bundle ɗin 1K ta fara watsa musu tamkar bata san zafin kuɗi ba, sai da ta gaji tukunna ta bar wajen. Ɗago kan Suhaima ta yi daidai da barin wajen Dr. Farida. Ai kuwa suka haɗa ido, wani irin bugawa zuciyar Suhaima ta yi da ƙarfin gaske. Haka ma a ɓangaren Dr. Farida the same abin da Suhaima ta ji haka ta ji ita ma. Amma sai ta kawar da kanta daga barin kallonta, cikin zuciyarta tana tunanin irin wannan kyan na yarinyar da bata taɓa gani ba sai yau. Gashi ta ɗan burge ta kaɗan da ta ga duk da kyan da take da shi, but ba ta da rawar kai irin na 'yan matan da suka waye sosai, kafin kuma ta watsar da tunanin Suhaima ta ci gaba da sha'anin gabanta. Har zuwa lokacin da aka buƙaci amarya da ango su yanka wedding cake nasu. Nan 'yan uwan amarya da ango 'yan kaɗan suka raka su wurin cake ɗin. Babu ɓata lokaci suka yanka, Khalil ya ba wa Jidda a baki, ita ma ta yanko tare da ɗan tsugunnawa kaɗan ta bashi, nan aka hau taɓi. Suhaima ba ƙaramin burge ta suka yi ba, sai sakin murmushi take yi ita kaɗai. Zuwa yanzu ta ɗan saki jiki da zaman wajen, amma sam duk da haka har yanzu ba ta da sha'awar ta auri irin ɗaya daga cikin waɗannan masu kuɗin. Tana kallon yadda su Zara da sauran sisters ɗin Jidda suke wurgo mata hararar tsana ƙarara a kan fuskarsu. Ɗaga kafaɗarta ta yi alamar ko a jikinta.
Tana fatan jibi a yanzu tana ƙauyensu cikin gidansu, sai su harari wata ba ita ba. Ana dab da tashi a wurin Sabir ya shigo cikin hall yana sanye cikin wata light blue sky na shadda tsadaddiya har da hula a kan shi. Ɗinkin shi irin wanda matasan yanzu suke yin shi, ba ƙaramin kyau yayi ba. A daidai lokacin kuma Suhaima ta taso za ta fita daga hall ɗin don ansa kiran wayar da ya Aliyu yake yi wa Jidda. Karo suka yi da junansu inda Suhaima ta bige kanta da kafaɗar shi. Dafa goshin ta yi tare da yamutsa fuska ta ce, "Wash Allah na." Ɗago kan da za ta yi ta ba shi haƙuri suka yi haɗa ido da junansu. Kallon saƙon 3 Suhaima ta yi mishi ta gane ko wane ne. Tuni jikinta ya fara rawan tsoro ya kama ta, kada ya ɗauki fansar abin da ta yi mishi a wajen da bata san kowa ba sai Jidda. Shi ma Sabir kallon ta yake cikin mamakin me ya kawo ta nan kuma, don ko a cikin mafarki ya ganta sai ya gane ta. Wane ne ya kawo ta wajen bikin ƙanwar shi? Ta dalilin wa ta zo nan? Waɗannan tambayoyi ya yi wa kanshi a lokaci ɗaya. Ganin zuba ido yana kallon ta ya sa ta saurin fita daga hall ɗin. Cikin zafin nama ya bi ta yana cewa, "Hai, tsaya mana, ke ce Kafin ya ƙarasa maganar tashi ya ga wayan babu kowa a wajen. Ta gudu kenan abin da zuciyar shi ta faɗa, ba guduwa ta yi ba, ɓoyewa ta yi. Ina ta ɓuya kuma? Daga ɗan nesa kaɗan na hango Suhaima tana leƙen shi, jikinta na ɓari, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Ganin yana dube-dube a wurin ya saka gabanta ya ƙara faɗuwa. Bata ƙara ruɗewa ba sai da ta ga ya nufo inda take. Yana dab da ƙarasawa inda take ne ya ji an riƙo hannun shi, da sauri ya juya, ashe Momi ce da tarin ƙannen shi. "Wayyo Allah," ya furta cikin zuciyar shi don ya san yanzu yaran nan za su sa mishi ciwon kai da hayaniyarsu. "Ya Sabir, ka zo mu ɗauki pics please," cewar mata sisters ɗin shi. Zai yi magana kenan Momi ta yi masa magana da ido. Dariya suka yi don su fahimci me take nufi. Ai kuwa hannun shi suka kama zuwa cikin hall ɗin. Ba shi da yanda zai yi ya bi su, yana tafiya yana dube-dube har sai da suka wuce ciki. Sam ran shi babu daɗi, ba haka ya so ba, ya so ta tsaya su yi magana ta fahimta, amma dole ya binciko wanda ya yi inviting ɗinta zuwa wajen nan. Fitowa Suhaima ta yi daga inda ta ɓuya tana sauke ajiyar zuciya, har da gumi ta haɗa, duk ta yi wani iri, kallo ɗaya mutum zai mata ya san a firgice take. Zama ta yi a gefen wasu flowers tana sauke numfashi. Suhaima ta ɗauki wajen 5 minutes kamin ta ɗan natsu a zuciyarta ta sake saukewa ajiyar zuciya, ta ƙara saukewa a karo na ba adadi ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode ma da wannan mutumin bai kama ni ba, da yau na san zai rama abin da na yi mishi." Suhaima ta furta hakan a sarari. Wayar hannunta ne ya ci gaba da ringing, dole ta daidaita natsuwarta ta yi picking, ganin sunan Yaya Aliyu ne a kai. Bayan sun gaisa ta tambaye shi jikin Anty Aliya, daga nan shi ma ya tambaye ta yanayin zaman nata, don tun da ya tafi hankalin shi ya ƙi kwanciya sam, ga jikin Aliya sai a hankali. Ɓoye mishi gaskiya Suhaima ta yi ta ce tana nan lafiya, yanzu ma suna wajen party dinner ɗin Jidda. Daga ƙarshe ya yi mata nasiha sosai tukunna suka yi sallama, ta ajiye phone ɗin saman ƙafarta tare da rabka tagumi tana tunanin yadda za ta yi ta koma cikin hall ɗin bayan ta ga Sabir ya shiga ciki. Nan take zuciyarta ta ba ta shawarar zamanta a nan waje har a tashi, nan take ta aminta da shawarar zuciyarta. Ta sake gyara zama ta yi tana jiyo sautin kiɗan da yake tashi a wajen fatin. Sai wurin 11 na dare aka tashi, lokacin Suhaima har ta fara gajiya da zaman jiran Jidda, ta fara gyangyaɗi a wurin. Sam Suhaima bata san har an tashi ba. Gyangyaɗinta kawai take sabida ta gaji, bata saba kaiwa wannan lokacin bata yi bacci ba, gashi ba a saitin ƙofar shiga hall ɗin take ba balle ta ji fitowar mutane. Sai da aka watse a wurin bai fi mutane ɗaiɗaiku ba Suhaima ta farka daga gyangyaɗin da take yi tamkar wadda aka tasa, haka ta buɗe ido firgigit. Ganin yadda duhu ya yi sosai ya sa Suhaima rarumo wayar Jidda da ke saman ƙafarta ta duba time. Wani zabura ta yi ta miƙe tsaye cikin tashin hankali ganin har ƙarfe 11:30 ta yi na dare. Ai dole hannunta ta yi ɗora hannunta ta yi duka biyun saman kanta ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku ni Suhaima, yau ni ce a waje har ƙarfe 11:30, inna lillahi."
Lokaci ɗaya hawaye suka fara zubo mata, ga wani mugun tsoro da sanyi da take ji. Tafiya ta fara yi ta nufi ƙofar hall ɗin da ta ga duk yawan mutanen wayam, sai wasu ɗaiɗaiku waɗanda bata san fuskokinsu ba. Tuni Suhaima ta samu waje ɗaya ta rakuɓe ta fara rizgar kuka kamar wadda aka yi mata dukan tsiya. Kuka sosai take yi har da majina, ta rasa mafita don duk a ruɗe take, ta kasa daidaita natsuwarta balle ta sami mafita. Gashi phone ɗin Jidda a hannunta take, wa za ta kirawo cikin familin mutanen da ba su yi maraba da zuwanta ba cikinsu a matsayin baƙuwa na kwana 2, balle ta samu damar kiran wani daga ciki ya taimaka mata? Gashi idan ma ta kirawo Yaya Aliyu daga ɗaga masa hankali za ta yi, kafin ma ya zo ma ko menene ya cinye ta, kuma bata yi wa Jidda adalci ba idan ta faɗa mishi yanzu. Ya za ta yi? Wayyo Allah na! Sake rushewa da kuka Suhaima ta yi sosai, tana nan a rakuɓe ta ji an dafa mata kafaɗa tare da cewa, "Hi, what are you doing here?" To masu sauraron mu, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa muni lafiya.